Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirinmu na Zauren Dimokuraɗiyya. Shirin da ke gayyato masana ɓangaren siyasa ko kuma masu sharhi, inda za mu tattauna batutuwan da suke tasowa a cikin wannan makon. Yau ma kamar kullum na gayyato ɗaya daga cikin abokan aikina.
To, sunana Aminu Ibrahim.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, yau ma dai shirin zai taɓo ɓangaren siyasa ne, dambarwar da ake tafkawa a zauren masu dattijai, inda aka dakatar da Sanata Ali Ndume mai wakiltar jihar Borno ta Kudu a zauren Masar dattijai kan wasu maganganu da inda shugaban jam'iyyar APC na riƙo Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake da takarda yana buƙatar ba masa buƙatar shi a jam'iyyar ya ce. Bari mu karɓi wannan saƙon, in mun zo sai mu shiga cikin shirin kai tsaye.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To madalla, barkamu da dawowa. Malam Aminu, barka da shigowa cikin zauren.
Barka ka dai, Malam Sha'ibu.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya taimaka. Da yake kana hulɗa da rubuce-rubuce kuma kana shiga sabgar 'yan jarida sosai. Mun san kana biye da dambarwar da ake tafkawa a zauren Masar dattijai tun daga kan Sanata Abdul Ningi na jihar Bauchi zuwa kuma wacce ta faru a 'yan kwanakin nan akan Sanata Ali Ndume, wanda har majalisar ta ɗauki shawarwari ko kuma buƙatu na uwar jam'iyyar APC ta ƙasa na cewar a dakatar da shi saboda yana yawan sukar gwamnati, kuma hakan zai iya zama ƙalubale ga ci gaban ƙasa, kuma zai iya baiwa masu shigowa su zuba jari tsoro, wanda kuma hakan tauye haƙƙi ne ko kuma koma baya ne ga mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Me za ka iya cewa akan haka, injiniya?
To, alhamdulillahi, a ganina shi mulkin dimokuraɗiyya mulki ne wanda aka kafa shi saboda jama'a. Kuma ya kamata a ce in ana dimokuraɗiyya ya zama an baiwa mutane ‘yanci faɗin albarkacin bakinsu, shi ma yana ɗaya daga cikin, ina ga, shika-shikai na
Ginshiƙai ma daga cikin shika-shikai.
So a ganina bai kamata a ce wai Sanata Ali Ndume dan ya je ya ɗan yi interview ya faɗi maganganun da wataƙila kamata ya a ce an Senate sun kafa kwamiti su bincika su gano cewa wai shin wa'innan maganganu da Ali Ndume ya faɗi akwai ɗan ƙanshin gaskiya a tattare da su, tunda menene aka ce ya faɗi? Ai ina ga kamar firar da ya yi da Arise TV ne. A cikin firar ya faɗi cewa gwamnatin Tinubu tana cike da mutanen da suke neman hanyoyin da za su azurta kansu da dukiyoyin dukiyar ƙasa. To shi ne ina ganin babban abin da su kuma a jam'iyyar APC suke ganin, ta ya za a yi kana ɗan APC, sanata a APC, ka zo kana cewa gwamnatin APC ta tara mutanen da suke za su ɗebi dukiyar al'umma don su azurta kansu. Suna ganin wannan ba daidai ba. Ni kuma sai in ga kamar a fahimta ta kamata yi su Senate sai su kafa kwamiti a bincika a gani wai shin akwai ƙanshin gaskiya a maganar Ndume ce wanda ya yi za a azur wasu suna gwamnatin tana cike da mutane masu neman su azurta kawunansu. Idan akwai, sai Senate a matsayinta na jama'a dattijai da suke wakiltan al'ummar Najeriya sai su fito su ce to wane da wane da wane mun gano cewa eh suna da matsala na kaza da kaza, sun ɗebi, suna ɗiba kuɗi, suna yin kaza, suna kaza, wanda kuma ma ni a wannan gwamnatin ma akwai irin wannan ma matsalar ta.
Dama dama gashi nan har
Dan ai a baya akwai ministar Betta Edu, wacce aka zo aka kama ta da laifin karkatar da wasu kuɗaɗe zuwa account ɗinta, personal account, wanda bai kamata ba.
Betta Edu, ministan
Wannan duk alama ne da ke nuna cewa eh akwai inda suna da irin wannan. To zai iya ba ita ɗaya ba ce. Ndume kila ya hango cewa akwai wasu waɗanda suna irin wannan. Maimakon a bincika a fishing ɗinsu out, a kautar da su dan a samu a yi wa jama'ar ƙasa aiki, amma kuma sai aka juye aka dawo shi aka dakatar. Za ita APC tana ganin yana ɓata mata suna ne ko menene shine.
Injiniya, baya ga haka ma daga cikin maganganun Sanata Ali Ndume ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tara dukkan wata hanya da za a iya shigowa a bashi shawarwari.
Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai ne ba tare da ya shirya komi ba akan abin da zai ma al'ummar ƙasar nan. Wannan daga cikin abin da ya sa aka dinga samun hawa farashi da kuma baƙar wahala da talakawa suke sha, musamman a ɓangaren sufuri da ɗan abin da za su sa a baki. To injiniya, dimokuraɗiyya cewa ta yi, kamar yadda ka faɗi, pillars, ginshiƙanta su ne kafa al'umma. Ba ka dama ka faɗi albarkacin bakinka. Wannan yana daga cikin abin da ya bambanta mulkin dimokuraɗiyya da mulkin masu ɗamara. Haka ne?
Haka ne.
Majalisa iyaye ne. Sanata Ali Ndume gogaggen ɗan siyasa ne, kuma yana daga cikin masu shekaru da suka rage a zauren majalisar dattijai na ƙasa. Kenan in dai Sanata Aliyu Ndume zai fito ya faɗi magana a hukunta shi, to ina haka kwana kan maganar zanga-zanga da NLC suke ta yi da kuma matasa da suke ta ƙoƙarin ɗauko zanga-zanga, wanda suke ganin in suka haka za a iya samun abin da ya kamata.
Su yi zanga-zanga don a samu sauyi a ƙasar nan.
To.
To kaga bi ma'ana babu ma fa wani sa rai, ba hope Senata guda an dakatar da shi saboda ya faɗi wani ɗan abu kaɗan daga cikin abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, an dakatar da shi.
Abu mai sauƙi kenan. Jigo kuma.
To ina ga ordinary NLC, ina ga sauran jama'ar gari
wanda muryarsu ma bai zama lallai ta kai ba.
ba Ma dole ta kai, za a iya turo 'yan sanda da tear gas kawai su tarwatsa su.
Kuma
ma ba a isa ba har a kai ga an rasa rayuka
kashe-kashe da sauransu. Injiniya, abin da zai ƙara ba maka mamaki, shi fa Sanata Ali Ndume, ka ƙare ma salon mulki kallo da kyau. Mutum ne wanda yake da advanced tunani, irin tunani irin na ƙasashen da suka ci gaba. Yanzu ka duba Donald Trump, wanda ya ɗauko zai zame mai mataimaki, ai su kasa yake. Ya goge a ɓangaren su kasa, sai ya ga to in dai ina son ci gaba na, to kada in ɗauko wanda zai yaba mu. In ɗauko wanda ko yaushe yake ganin walle na, to tunda walle na kake gani, ka zo in na yi kuskure ka gyara mu.
Kaga shikenan, sai a haɗa hannu. In ya ga za a yi abin da ba daidai ba, zai shiru ba, magana sai a gyara.
Ba zai shiru ba. Haka ake tsarin mulkin demokuraɗiyya, injiniya. Sanata Ali Ndume ba fa yau aka fara da shi ba. Kana bibiyar siyasa. 2017, in zan iya tunawa, lokacin Bukola Saraki yana shugaban majalisar dattijai, ina ganin an yi kwatankwacin irin
An yi kwatankwacin haka ƙwarai da gaske. A shekarar 2017 Ali Ndume ya yi magana akan mota bullet proof da aka ce za a saiwa shi Senate President na lokacin, Bukola Saraki.
Duk da rashin jituwa da suke tsakaninsu da fadar shugaban ƙasa.
Aka zo aka samu matsala, suka ƙaryata, aka yi ta waye-waye da sauransu. Sannan kuma ya ƙara tayar da wani balli akan wata, ina ga rantsuwa ne da aka yi, aka ce Dino Melaye ya yi akan ƙarya da sauransu. Shi ma dai aka harhaɗa wa'innan, aka kafa wani kwamiti, waye-waye. Ƙarshe dai shi ma suka yi suspending ɗin shi na wata 6 a wancan lokacin. Duk da kwamitin Anyanwu ma a lokacin cewa suka yi a dakatar da shi na shekara ɗaya. To su kuma a Senate floor sai suka sassauta, suka mai na wata 6.
Na wata 6.
So kaga kenan Ali Ndume ba wai ba sabon ɗan siyasa ne da ake ganin cewa wai a'a, shi zai ga ana yin ba daidai ba ya zauna ya zura ido. A baya ma ya yi, An yi irin wannan hayaniyar da shi, an yi suspending ɗin shi, kuma bai sa ya daina abin da yake ba har a yanzu.
An yi. To injiniya, abin akwai ɗaurewar kai. A matsayinka na ɗan Najeriya, ka ƙare maganganun da Sanata Ali Ndume yake kallo tsaf. Shin akwai kurakurai a cikin maganarsa, injiniya? Magana yake yi cewar shugaban ƙasar Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu, bai yi wani, ya sha mamaki yadda ba a yi wani tsari ba lokacin da aka cire tallafin man fetur. Wannan yana daga cikin dalilin da ya tsoma al'ummar Najeriya cikin bala'i baƙaƙirin, musamman Hali ina ni'yasu, musamman a ɓangaren abinci da sufuri da kuma al'amuran yau da kullum.
halin ni'yasu.
Akwai wani baƙon lamari ne akan magana da ya faɗi?
Babu baƙon Mutanen Najeriya kowa yana ji a jikinsa.
Ba na tunanin akwai. Haka ne.
Babu ɗan jam'iyyar APC, babu ɗan jam'iyyar adawa, ba ma wanda ba ruwan shi da siyasa, kowa yana ji a jikin shi.
Babu ɗan PDP, kowa karɓa yake. Injiniya,
Kuma ba wani abu ba ne ka wannan policies ne na ita wannan
ƙwarai, musamman cire tallafin man fetur. Kafin shi ai an taɓa Sanata Abdul Ningi. Me ya magana akai? Akan maganin cushe ne da aka samu a cikin ƙasa.
Ana
Sun kasa ƙaryatawa. Sai su bugi nan, su bugi nan, su turancin iska su gama, suka dakatar da shi.
Ƙwarai, amma
Daga baya aka dinga tura wakilai ta bayan fage suka dinga rarrashin shi, saboda jigajigan 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa suna zuwa suna kai mishi ziyara. Ana tsoron kada ya zo ya caccaka magana wuka kuma tafi irin wannan. Ƙarshe ran da ya dawo ma aka shirya gagarumin karɓa, ƙarshe ma aka je aka rungume shi.
Aka gan shi da shi da Godswill Akpabio, shugaban majalisar, da shi aka runguma juna, daga nan suka rufe mai baki. Wai injiniya, in dai har magana ta kasa fitowa daga zauren majalisar dattijai, wanda da su ake shiga a rufe ƙofa, a kitsa, a warware, a baje, a rufe, ta makuba, ta komi, to daga ina kake so magana ta fito? Daga ina ake so magana ta fito, injiniya?
Wannan kawai abu ne da ke nuna cewa gaskiyar magana yadda ake gudanar da mulkin ƙasar nan fa babu wani hope.
Kenan ba dimokuraɗiyya ake ba.
Babu hope.
Yanzu duk surutan da aka dinga yi dimokuraɗiyya ta cika shekaru 25, aka ta cewa an samu ci gaba, an samu wani, ni ina ganin akan wannan magana ta Sanata Ali Ndume sai nake ganin ka an yi kitso da kwarkwata, injiniya.
Gaskiyar magana akwai lauje a cikin naɗi. Cewa wannan duk da dai wannan ba wai wani sabon abu ba ne a Senate. A baya an daddakatar da sanatoci da yawa, na kamar a shekarar ta 2000, farko farkon fara wannan
dimokuraɗiyyar.
An dakatar da wani sanata daga Benue State mai suna Joseph Waku. A shekara ta 2002 kuma an dakatar da Nzeribe. Sannan bayan nan shi ma Omo Agege, wanda ya zama Senate President ina ga a zamanin Buhari, shi ma an taɓa mataimaki ne ko yawwa, shi ma an taɓa dakatar da shi.
Ya
Kuma duk ba wani abu ba ne yake kawowa, magana ce sukan faɗi akan ko gwamnati ko akan su 'Yan majalisar da suke Senate ɗin na gaba gaba, wanda suna ganin cewa su a ƙyale su su yi sha'aninsu, su ci karansu babu babbaka, duk wanda ya magana sai an ga bayan shi.
'yan majalisa. na gaba gaba. To kuma ai kaga ba haka a dimokuraɗiyya.
Wanda kuma wannan shine ke nuna cewa ashe ba dimokuraɗiyyar ake yi ba.
Kenan an koma mulkin ɗamara.
Mulkin ɗamara a cikin farin kaya.
To injiniya, bari mu ɗan je hutu, mun dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, kada ku manta, yau a cikin zauren ina tare da abokin aiki na wanda ke bibiyar lamarin siyasar ƙasar nan. Bari mu ɗan tsahirta, mun zo sai mu ɗora.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya. To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai, musamman na Hausa?
Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris.
To madalla, barkamu da dawowa. Injiniya, kafin mu tafi, na ji ka koma baya tun lokacin da aka yanke ma demokuraɗiyyar cibiya ma, ka faɗo su daga cikin wanda aka dakatar har da su Omo Agege, har zuwa yanzu kuma da aka dakatar da da shi Ali Ndume.
Cibiya, na'am. shi Ningi, yanzu kuma ta zo kan
Kuma abin da zai ƙara baka mamaki, shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje wasiƙa ya aiko ma majalisar cewar ga abin da yake so 'yan majalisu su dakatar da Sanata Ali Ndume. Kana jin wannan maganar?
Na'am.
Sa'an nan kuma su tsige shi daga cikin kwamitoci manya guda biyu da yake jagoranta. Kana jin wannan magana?
Bayan dakatar da shi a chief whip.
Eh, a chief whip.
Tsawatarwa.
Da tsawatarwa, kuma shi ne yake yana daga cikin kwamitin kasafin kuɗi na majalisar. Shi ma duka biyun aka karɓe.
An cire.
A nan take ma aka mai gurbinsa da ɗan uwansa Monguno. Kana jin wannan maganar? A'a, to wai me zai faru idan aka ce takardar gargaɗi aka turo ma Ali Ndume? An yi laifi? Kenan 'yan majalisu dama a wuya suke da Ali Ndume, kasa magana suka yi, kaɗan suke jira.
Da Ali Ndume kenan.
A nan take fa cikin 'yan mintoci aka kaɗa ƙuri'ar ko a yi watsi ko kuma a bi abin da jam'iyyar APC a matakin ƙasa ta ce tana so suka bi. Kaga dukkan su suna mubaya'a ga Abdullahi Umar Ganduje, ana tsoro kar a zo maganar primaries ko buƙatar wata ta musamman ya je ya kwance mu zani a kasuwa.
A kasuwa, na'am.
Kana ji wannan maganan? Wai kuma da aka tashi Sai aka mai da shi kwamitin yawon shaƙatawa na majalisa, shugaban kwamitin, memba na kwamitin yawon shaƙatawa.
Yawon shaƙatawa.
Wake maganar shaƙatawa a Najeriya?
Wanda gabaki ɗaya a Najeriya wannan yana ɗaya daga cikin wani ɓangare da aka watsar da shi.
Ba ta shi ake
ma motsi ba, a bai ma da wani
To yanzu ko Abuja ka isa ka je yawon shaƙatawa?
Na to mutum ya ma je mana, ba ɗauke ka za a yi ba.
Ka gani Abuja ma kenan.
Ɗauke mutum za a yi a shige da shi daji, kuma ba abin da za a yi.
Ba abin da zai faru.
Ƙasar kowa ya sani, talakawa dai ba kamar talaka.
Kwarai kuwa.
Baƙi in mutum ya shigo, 'yan China an ɗauke, 'yan wani ƙasa ne.
Su ma da suke mayu a ɓangaren ma'adanai ma su ne da ba sa gajiya da shigowa.
Amma duk An tattara, an ɗauka, an ƙara ɗauka, an ƙara ɗauka.
an tattara su.
Duk da dai su suna fita tunda matsalar duk ta kuɗi ce, suna da kuɗin da za su ba da. Amma talakawa nawa ake ɗauka? Ba abin da ake.
A harbe ka, a kashe ka.
Ga babban matsaloli ni da nake gani ya kamata a ce Senate sun mai da A ce matsalar wannan insecurity, wannan matsalar tsadar rayuwa, abinci yayi
hankali a kai, ba ta su Gashi yayi magana sun dakatar da shi, injiniya.
Mutane ba sa iya, ga matsalar ƙarin albashi da ake ta rigima a kai, ba su fito sun magana sun ce a'a, a gyara albashin nan ba, bayan kuma a baya su an gyara nasu.
Sosai.
An gyara nasu, amma su kenan sun ƙyale na sauran yaku bayi, wannan ba abin da ya dace.
Na jama'a ma an ba su bi ta kai.
Su bi ta kan shi.
To shi sanatan ya fito ya magana, yanzu sun dakatar da shi. Yanzu kai kaga kenan akwai iri irin shi wanda su fito su yi magana. Ina hasashen kaga Sanata Kawu Sumaila in bai kama bakin su ba, to zai fa biyo baya.
Za su biyo ta.
Saboda yana da kuduri irin nashi nan, fito na fito da kuduri, in bai mai bai ya fito ya faɗi.
To sannan kuma abu da ni nake ganin kamar zai wannan shi irin wannan mulkin kama karya yi yanzu.
da ake
Irin su Abdullahi Umar Ganduje su ne zan ce backbone da suke goyon bayan yin wannan mulki na kama karya da a ƙasar nan.
Cabals kenan.
Saboda mene? Yanzu nan wurin a zamanin da yake gwamna a jihar Kano, mutumin nan ya zo ya cire sarki bayan ya fata-fata da masarautar, ya raba ta gida biyar. Majalisa ya tura suka yi doka suka raba masarautar, ba wanda ya ce a'a, saboda majalisa na da ikon ta yi doka.
Dama ita ta yi doka, ta yi gyara ko ta yi kwaskwarima.
Ko ta yi kwaskwarima. Ya tura aka yi, a ƙarshe ya ma cire wannan sarkin, ya yi replacing ɗin shi da kawun shi Aminu Ado.
Ƙwarai kuwa.
To a ƙarshe sai wata gwamnati ta zo yanzu ta karɓi mulki.
Ta ce za a koma baya.
Sai ta ce za ta yi gyara, ta tura wa majalisa yadda shi ma ya je majalisa.
Ƙwarai kuwa, aka yi karatu na ɗaya, na biyu,
Majalisar nan ta yi karatu ɗaya, aka yi na biyu, aka kuma rusa wancan Masarautun, aka yi duk abin da ya kamata a siyasance da ya kamata.
zartar, aka kawo gwamna ya saka hannu.
To amma su Abdullahi Umar Gandujan nan ta bayan gida suka ruga, suka turo sojoji da DSS da waye-waye, aka yi su mogulin tsohon sarki cikin dare, aka shigo da shi Kano.
Suka ruga Abuja. Da sojoji da bindigu.
Yanzu ga Kanan nan ta zama sarakuna biyu ake da su, kotu biyu, kowace ta ba da hukunci mabambanta, masu karo da juna.
Mabambanta.
Mutanen Najeriya muna nan mu mun ma rasa ma to wai meye ake nufi ne a ma wannan ma tsarin.
Abdullahi Umar
Shikenan, to wannan ke nuna cewa wannan Gandujan da AP yake yin ciyaman na APC, ashe sun sa shi a wannan wurin ne saboda sun san zai iya musu irin wannan aiki na take duk wanda aka ga dama, duk wani wanda zai ba su matsala su take shi, kuma su yi gwamnatin su yadda suke so, gwamnatin kama karya.
To kaga ta Kama karya ce, ƙwarai kuwa, ba a san inda aka dosa ba.
Don wannan gwamnati ce ni ta kama karya.
To kaga injiniya, a cikin maganganun ka na tsinci cewa idan talaka yana da lissafi, to ya nemi katin zaɓen shi ya ajiye kuma ya kiyaye taliya. Wannan taliyar da ake rabawa, injiniya, tattara ta ya koma gefe ko kuma ya karɓa ya yi abin da ya kamata. Daga ƙarshe injiniya, kafin naɗe tabarman shirin, na bibiyu comments a shafukan jaridu a yanar gizo, ina kallon abubuwan da al'ummar Arewa suke cewa. Da yawa ma sun fi mai da hankali akan wani salo aka ɗauka na a yi ma Arewa fata-fata. An haɗa rigima a ɓangaren masarauta, Kano an mata kaca-kaca, gashi can an tafi Katsina ya tura takarda, yanzu an tafi fadar sarkin musulmi
Ana cewa za a yi mata wani kwaskwarima, za a yi waye.
an yi kaca-kaca. To yanzu Yanzu kuma sanatocin da suke iya tashi su yi magana, waɗanda suke da shekaru, su ma ana musu ɗauki ɗaiɗai.
Su ma ana rufe bakinsu.
To in kai tsab da ƙwaƙwalwanka ka haɗa alƙalman hujjoji da mutane suke bayarwa, sai ka ga fa biri yana nema ya kama da mutum, inji.
Gaskiya magana, biri yayi kama da mutum, Malam Sha'ibu, saboda dama a baya na taɓa jin ana wani ƙishin ƙishin cewa Senate ɗin nan da muke na wannan da na ta goma sha nawa ce yanzu ne ake, ko ta 10 ce ko ta 10, 11, suna yin mulkin kama karya a cikin Senate ɗin ma.
Ta 10,
Sanatoci sai wanda Godswill Akpabio ya ga dama zai ba shi dama ya magana.
Yake so.
An samu complaint da yawa cewa akwai sanatoci da yawa da suke tashi suna magana.
Ba a ji muryar su ma.
Godswill Akpabio zai daka musu tsawa, Ya ce su koma su zauna, kuma dole su koma su zauna.
Ya ce su kama bakin su.
In ba haka ba kenan irin wayannan hukuncin da aka fara wa Ningi ya biyo kan Ndume, su ma zai iya biyowa. Kaga bi ma'ana yanzu duk wani mai bakin magana zai koma ya zama ɗan amshin shata, ya koma ya yi shiru.
Ka zama ɗan amshin shata. Kuma abin da zai ƙara burge ka, ba fa daga ba fa wanda ake yaƙin nan da su, da jam'iyya mai mulki ne da jam'iyya mai adawa. To kenan yanzu kaga a hakan ma irin su Abdul Ningi, irin Sanata Ali Ndume wanda suke da gogewa da ƙwarewa a cikin majalisa ake ma haka. To ina ga sababbin shigowa irin su Mistala, irin su Abdurrahman Kawu Sumaila da sauransu.
Shigowa.
Kenan su da su ne da he maganar
Da kila ma kiranye za a sa a yi musu.
To,
Dan irin in dai a APC mutum yake, Ganduje zai iya shirya wa mutum kiranye.
To ai shi ma Ali Ndume yana ciki, saboda daga cikin wasiƙar sun ce ya ma fita daga jam'iyyar, ba sa son shi, bai da wata gudunmuwa da zai bayar, ya iya sauya ya canza jam'iyya.
Ba su buƙatar
To kaga in ba Allah ne ya kiyaye ba, dama doka ta bayar jam'iyya za a iya zuwa a je can a haɗo kai su ke murmurar su.
haɗo kai a ce An kore shi daga jam'iyyar, daga nan su ce to babu sanata, a yi declaring seat ɗin vacant.
Za a yi zaɓe.
Duk za su iya yi, saboda gaskiyar magana take-taken su ya riga ya nuna cewa mutanen nan ba 'yan demokradiyya ba ne, kamar yadda ka faɗi a baya, mulkin soja ne ake yi kawai Ta bayan fage.
ta bayan fage. To Allah ya kyauta.
So, sai dai mu yi addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi, ya fitar mu daga cikin wannan, ya ƙwace mu a 2017. Amma fa idan mutanen mu sun yadda sun kauce ma taliyar nan yan naira 1000 ɗaya da ake ba su da sauransu.
da na faɗi To Allah ya kyauta.
In kuma ba haka ba, haka za mu ci gaba da.
To Allah ya kyauta. Masu kallon mu, lokaci yana hararen mu, kada ku manta mun tattauna ne da abokin aiki na injiniya a cikin shirin na Zauren Dimokuraɗiyya. Dama shiri ne da ke buɗe-buɗe da tankaɗa ɓangaren siyasa, wani lokacin yakan waiwayi tsallake ko kuma ya waiwayi al'amuran yau da kullum ma, sai dai saboda yanayin lokaci ba za mu yi tsalle ba daga wannan ɓangaren na siyasa. Anan za mu dakata. A nan zan jalin zamun shirin a madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Aibiwa ne sada da ku, sai kuma abokin aikin nawa Nake cewa mu tara mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komi ya sada mu da ku.
Aminu Ibrahim.